To, a takaice, tun da an san ma menene ma'anar bibiya da Hausance, kan yin cewa ana tare da ni, to bari mu je gadan gadan. Menene follow up? What is follow up? Aka ce it is every conversation or interaction you have with a prospect who you have exposed the business to toward getting them to make a joint decision. Aka ce duk wani bayanai ko wani mu'amala da za ku yi da mutumin da ya zama cewa ka riga ka nuna masa mai damar kasuwancinka. So duk wani abu da za ka yi masa daga baya, shin za ka kama abalance shi ne? Shin ka masa wani bayani ne dan ya zama cewa mai ya zo ya shiga kasuwancinka? Shine bibiya. An gane me nake nufi? Duk wani ko mu'amala ko kuma wani bayanai ko kuma wani a hira da za ku yi da mutumin da ya zama cewa ya riga ya ga bayanan naka amma bai join ba, to sai kake bibiyar sa, kake masa wani bayani ko kuma wata mu'amala ko kuma wani dabaru dan ya zama cewa ya zo ya ƙara fahimtar kasuwancinka har ya shiga ya joining. To shine ba abin da ake nufi da mai follow up, bibiya a kasuwancin mu kenan, ko ba gaskiya bane ba? To wannan shine mai abin da ake nufi da mai follow up. Follow up is also a process of educating and understanding. Aka ce bibiya wani dabaru ne ma na zama cewa mai ka ƙara fahimtar da shi wannan mutumin don ya ƙara gane abin da ake nufi. Ya zama cewa mai ka ilmantar kuma ka fahimtar da shi kan abin da kamata ya gane. Shi ne follow up. Kun ga me kamar bibi mutum ya ma ƙara gane ma kasuwancinka, follow up ne. An gane me nake nufi? Bari mu je gaba. Educating the prospect on why our business is best for him. Ya zama cewa ka ƙara masa ilimi akan me yasa zai gane cewa kasuwancinmu shine abin alfahari, shine mai kai abin da ya kamata ya yi, shine mafi alkhairi a kansa. Bi ma'ana, ya zama cewa mai ka ilmantar da shi don ya gane cewa mai wanda kasuwancin shine abu mafi alkhairi a gare shi. To follow up ne. Bari mu ci gaba, da fata ana ganewa. Fact akan follow up, gaskiya akan follow up: 90% of prospect need to be follow up before they sign up. Kaso 90 na mai abokan mu'amala mana kasuwanci sai an bibiye su kafin su joining. Me yasa na faɗa haka? Idan ka lura, idan muka yi presentation, muka gayyaci mutane, muka yi musu presentation, sai ka ga idan aka ce 1 2 ɗin nan, ko aka ce 1 2 3 4 5 ɗin nan, a cikin mutum guda maybe 50 da kai wa presentation, da wuya ka sa mutum 10 sun yi joining. Ba za ka samu mutum 10 da suka joining ba. Karkari ka samu mutum biyu, huɗu, biyar sun ɗaga hannun sun ce za su iya biya a yanzu a nan take. Saboda yawancin mutane ba su ma gama fahimta ba, wasu sun zo a makare, wasu kuma sun zo da wuri amma ba su da kuɗin ba ma. Sai tafi gida yana buƙatar ƙarin bayani kafin yi. To kaso 90 na prospect ɗinmu da suke cikin wannan hall ɗin za su iya joining. To amma ba za su yi ba sai ka bibiye su, sai ka musu me? Follow up. Bari mu je gaba. Immediately the presentation is over, start follow up. Bara ka ci ka gayyaci mutum presentation ko, to ana gama presentation ka fara mai follow up. Kada ka jira dogon turanci, kada ka jira dogon lokaci, kada ka jira sai wani lokaci mai zuwa. Daga san da ya gama jin presentation ka fara mai follow up. Saboda me? Follow up yana farawa ne. Bara na ga sa zan saboda Hausa ne zan daga using bibiya, saboda follow shi ne bibiya. So zan daga yawan cewa bibiya. To ita bibiya ana farawa ne daga san da ya zama cewa me an gama me gabatar da mai bayanin kasuwanci, shine presentation. Ana gama gabatar da bayanin kasuwanci, ka fara bibiyar mutumin ka. Wannan kenan. Bara mu je gaba. However, for better results, you can follow up before meeting starts. Aka ce bara maka sani ma ana iya yin bibiya ma kafin ma a fara gabatar da ma bayanin kasuwancin. Ana iya yin bibiya kafin ma a gabatar da bayanan kasuwanci. Is impossible wanda ce to ah, ya za a yi bibi mutum kafin fara bayanan kasuwanci? Akwai dabarun da ake a ciki. Bari ba ku misali. Misali, kafin a shiga cikin hall din presentation, sai ya samu mutum ya ce to zo za a shiga presentation ɗin ko? To idan an gama bayanan, a ƙarshe za a yi zaɓe, za a zaɓi mutane, ka tabbata an zaɓa da kai. Idan kuma ba a zaɓa da kai ba, ka tabbata kafin ka bar wannan gidan ka gani saboda ƙarin bayani. Duk abin da baka gane ba, ka tabbata kafin ka bar wannan gidan ka neme ni saboda ƙara maka bayani. Shi ma wani dabaru ne ka tun kafin a gama kake bibiya ta cewa idan an gama ya kama damar, idan kuma bai kama dama ba, to ya tabbata kafin ya bar wannan gidan ya same ni. Kaga shi wannan bibiya ne da ake yin shi kafin ma a fara ma gabatar da bayanan kasuwanci. Da fata ana gane ni. Ko kuma a misali, wanda zan yi wa one on one, sai na ce masa wannan dabaru ne da na samu daga wani malami sunan shi Download. Yake cewa kafin ka fara bayani ka faɗa masa wannan abun. Kuma sai na faɗa masa. Nake ce masa.
Ok, ana jina? Ana jina? Ana iya jina? Sorry for the network. Na yi network ne kuma sai aka kira line. So menene? A misali, sai ce wa mutumin nan kafin fara bayani, sai na ce masa, yawa, sai na ce masa, idan zan ma bayanan kasuwancin nan, amma kafin ma fara, idan na gama bayanan, in duka da interest, kawai ka kama damar, straight forward. Idan kuma na gama ka ce min "I will think about it", zan je tunani kai, ni na san baka da interest. Idan na gama bayanai na kuma ka ce min maybe zan je yi tunani duba, ko kuma sai gobe, sai jibi, ni a wurina ba kawai baka da interest. Saboda haka idan ka san baka da interest, ka ce min baka da interest kawai tun kafin fara bayanai na. So amma ni na gama bayanai, kana da interest, kawai ka kama dama ta. Sai to bismillah mu je. Idan gama a gurin kawai ya biya. Saboda me? Tun kafin fara na masa wannan bibiyar. To kun ga me? Wannan dabaru ne na bibiya a taƙaice. Wannan kenan. To bari mu je gaba. If you don't follow up on time, you stand the risk of losing your prospect to someone who follows up. Idan mutum ya zo ya ji bayananka kuma baka bibiye shi ba, kana mai haɗarin cewa wani can daban zai iya bibiyarsa kuma ya zo ya kama damar. That means kai baka bibiye shi ba, to wani can daban zai iya bibiyarsa kuma sai zo ya kama damar. Kaga me? Kai losing. Saboda me? Wani daban ya mai bibiya kuma ya zo ya kama damar. So dai akwai mutumin da zai zo presentation, zai ce maka, ai na taɓa zuwa presentation kwanakin baya amma ban yi ba. That means da ya zo ya ji bayanan, wannan mutumin kamata ya masa follow ba, bai mai follow ba. Kaga me? Sai wani can daban ya mai follow kuma sai ya zo ya kama damar. Kuma shikenan, ya riga mun yi asarar shi. Sorry, I'm in a meeting. To wannan kenan, alal afwa. So bara mu je gaba. Every prospect has three potential upline. So don't think because you not followed up that someone else will not. Aka ce kar ka tunanin cewa dan kai baka yi follow up ba akan mutumin nan, wani ba zai follow up ba. Saboda ba kai san shi ba. Ba kai kake gayyace shi ba. Yanzu bara ku ci mun zo wani kadami a kasuwancin mu da duk mutumin da baka so ka gayyata, wani kuma yana so ya gayyace shi. Duk mutumin da kai baka so ka gayyata, to wani kuma yana so ya gayyace shi. Shi sa nake baku shawara cewa idan aka ce ka rubuta list ɗin mutane, wani zai ce ba zai rubuta wannan ba, ni ba zai rubuta wancan ba, ba zai gayyaci wannan ba, zai gayyaci wancan ba, saboda A ko B ko C, saboda ai wani ogan mu ne, saboda ba zai zo ba, ba zai wannan ba. Ba za ka ji idan kai oganka ne, wannan mutumin kuma yaron shi ne. Idan kai mahaifinka ne, wani kuma ɗan shi ne. Idan kai makwacin shi ne, wani kuma abokin shi ne. So za ka so ka gayyace shi, wani zai gayyace shi, ko kuma ka gayyace shi ba ka so ka mai follow up, ko so yake mai follow up. Ba za ka ji ma wani ma sai ka gayyace shi ya zo ya tafi, kai baka gayyace kai wani, kai kawai ka gayyace shi ba kai follow ba. Wani kuma ko sai kira shi, sai zata ma maybe kai da ka ƙara kiransa, sai ya zo kuma sai ya biya. So dai mu samu irin wannan case din, wani ya zo ya biya, amma zai ce maka ai na taɓa zuwa, dama ban da kuɗi ne da na tafi ranar da na zo, amma ban biya ba. To yanzu da kuka ƙara kira na, shi a zatansa wannan same kiran ne, ashe wani can daban ne ya ƙara kiran shi. To amma sai ke zuwa da ra'ayin wannan na farkon kuma ya biya, kuma wancan mutum da farkon ya yi losing ɗinsa. Kaga wancan mutumin da a ce ya bibiye shi, ya sai so ya biya. To wannan kenan. Follow up during presentation. Ya ake yin bibiya sanda ake gabatar da bayanai? Aka ce during the session, our senior consultant may be selecting a few people they will mentor personally. I hope you are selected. To a sanda ake gabatar da bayanai, that means kafin ya shiga sai ka faɗa masa, sai ka ce masa idan aka gama wannan bayanan, manyan shugabannin za su dinga zaɓar wasu mutane kalilan da za a ba su wannan damar. Ka tabbata an zaɓa da kai, kuma ce ina maka fata za a zaɓe ka. Kaga me? Wannan fa wani dabarun bibiya ne. Kafin a gama bayanan kake masa wani dabaru na kamar bibiya, saboda tun kafin a fara bayanan kake ce masa a ƙarshe manyan shugabannin kamar wasu ne consultant za su yi zaɓen mutane kalilan a cikin wannan taron da za a yi, wanda su ne za su mai amfani wannan damar. Ina fatan zaka zama cikin wanda za a zaɓa. Haka me kamar kana masa wani mai hannunka mai sanda ne kan cewa ka tabbata me an zaɓa da kai. Bari mu je gaba. When do you stop follow up? Yaushe ake daina follow up? Bi ma'ana, ko da mutum ya zo ya ji bayananka ya wuce bai join ba, to yaushe kamata ka daina bibiyar sa? Aka ce you follow up till either your prospect join or die or they die. Shin Za ka ta bibiyan mutum ne ba ta yi kasuwancin nan ko ya join. Idan bai join ba, to idan ka kare ne bibiya, ko da kai ka mutu ko shi ya mutu. Amma an dai da rai da lafiya, to ba a daina bibiya, za ku ta yi ne. Ana gane me nake nufi? Bi ma'ana, ita bibiya ba a dainawa har sai sanda mutumin da kake nuna damar nan ya kama damar. In bai kama dama ba, a ci gaba da gashi. Ana gane me nake nufi ba? Bara in dan yi posting. Idan ana gane abin da nake nufi, Allah a je chat box a ce muna ganewa. So nake ga ko na mutum biyu sun ce muna ganewa, sai in ci gaba, saboda ni bai ina so ina bayani ana ganewa, ina so ina ana bayani kuma ana ganewa. So ina so a je wurin yada manufa a ce mun ana ganewa. Kuma da sai ta ce ana gabewa, typing error. Okay, to muna ganewa. To masha Allah. To bari mu ci gaba da gashi, mu ci gaba, mu ci gaba da gashi. Da ba burin mu shine a zama cewa ana fahimta, ko ba ka ba ne ba? Tom, so kun ga me aka ce? Aka ce in dai kaga kare da follow up, in dai kaga kare da bibiya, that means wannan mutumin ko ya mutu ko kuma ya yi joining ko kuma kai ka mutu. So ga me ba ranar da bibiya. To amma wani lokacin mu ne ba mu iya bibiya ba, sai mu dinga bibiya da takura, mu dinga bibiya ba ta daidai ba. Akwai yadda ake bibiya in a matured way. Zaka baka takura mutumin ba. Amma yawancin mutane maka kira ka bibiya, "Hello abokina, baka biya kuɗin ka ba." That means kawai you are hungry ko ya biya. You are not ji sa nan ko bayani a bayan ce me shi bibiya wani hanya ne na mai ilmantar da kuma fahimtar da mutum ya gane cewa wannan abun shine abu mafi alkhairi a gare sa. To kaga idan kana so wannan sabon da fi ne fi alkhairi, haka daga baya kan ma mutum wai sai ya biya kuɗi. Kana so ya biya kuɗin, amma zaka dinga biyo masa ne ta hanyar ilmantar da shi da kuma sa ya gane kasuwancin, sai zo ya biya. Bara mu je gaba. Okay. Some things to say when following up. Abubuwan da zaka faɗa idan kana bibiya. Na farko aka ce, immediately the presentation is over, call and say, "Awesome, right? We have been getting a couple of payment from presentation you just attended. I am calling to confirm if yours was among them." Sai ka ce to in ka kira shi ana gama gabatar da bayanai, sai ka kira shi. Idan kuma mai physical ne, sai ka zo ka same shi ka masa magana. Lokacin mun gayyace su muna a hall, to muna tare da su. Lokacin ko a ba ma hall, sai dai mu kira su a waya. Maybe kai baka nan, sun zo sun ga bayanai, ko kuma maybe sun gani online. Any either way, kuma wanne ne. Idan maka baka same su da baki da baki ne kana masa magana, tunda maybe tare ko tare ka gayyace su ne physical presentation ne kun zo tare, ko kuma mai sun zo presentation kai kana gida, ko kuma mai sun yi joining online ne presentation, sai ka faɗa masa wannan. Yanzu ka zo same shi, yawanci akwai tambaya kala biyu. Akwai tambayar da za ta ba shi room ko kuma ta ba shi dama answer ta zama negative. Akwai kuma tambayar da ake yi wanda answer ta baya taɓa zama negative. To kada ka kuskura kai mai tambayar da answer ta za ta iya zama negative. Kamar a misali in tambaye shi, "Me yasa baka biya ba?" Zai iya ce min saboda bani da kuɗi. Kaga answer ta zama negative. Ko in ce, "Me yasa baka biya ba?" Sai ce min saboda ni ban gane ba, ko kuma saboda bai mun ba, ko kuma saboda wani zai answer shi za ta iya zama negative. Amma ina garan cewa ana gama bayanan sai ce masa, "Abokin, abin ya ba da ma'ana ko?" Tambaya ce, amma answer shi ba za ta zama negative ba. Da wuya ka tambayi mutum, "Abin ya ba da ma'ana ko?" Ya ce a bai ba da ma'ana ba. Tabbas ya ce ya ba da ma'ana, saboda tambayar da ka masa answer ta ta fi ƙarfi wurin positive answer fiye da mai negative answer. Ko ce, "Ka biya?" "A ban biya ba." To yanzu aka ce, "Abin ya ba da ma'ana ko? Awesome, right? Ya ba da ma'ana. To na tabbata cewa na ga mutane da yawa sun kakkama daman nan, saboda haka ba ta wannan bayanan da yawa na ga mutane sun kakkama wannan damammakin. Saboda haka ina kiran tambaye ka ne cewa shin kai ma ka kama daman nan ba?" Kun ji yadda tambayar ya zama ce positive, ka bashi magana. Kaga ban ce masa ka biya ba ne ba, tambaye shi ne da fatan naka ya zama kai ma kamar irin kai ma ka biya ko? Irin ya san cewa kawai dama na kira na san cewa ai dole ma ka ga damar nan, kawai dole ka biya. To da baraka na kira iya confirm cewa ai ka biya naka ba, sai ka bari ya magana. Let them say. Okay, if the prospect says they have paid, then ask them to send your payment minute minute. To in mutum ya ce, "Eh, to ai na biya mana," shike. To alhamdulillah, na kira cewa kamar na saboda ka turo min bayananka da kuma ko payment slip ɗinka da wani abu dan mai confirm mu ci gaba da gashi. In ya ce a ban biya ba, ka ansa shi da cewa if they say no, mine is not among them. Ah, wallahi ban samu dama na biya ba. Ka ce, "Ah, garin yaya? Me ya faru? Ya aka yi baka kama wannan damar ba a irin wannan lokacin?" Kaga ta amsar ka ta zama emotional, kuma ta ce ah, irin kana mamakin abokina.
Karin ya baka kama damar nan ba a irin wannan lokacin, ba na su cewa an ba da slot na mastermind. To a wannan gurin zai baka excuse. Yanzu kaga da ya ce bai kama ba, ce masa ban san ban ce masa a to misa ba kama ba, irin sai da nuna cewa irin garin yaya abokina ya ga ba kama damar nan ba a irin wani lokacin. Kaga san cewa mai kamar na faɗa zai da cewa kamar yayi wani asara ne. Dole sai jikin shi yayi sanyi, irin ina sai na kama damar nan. To most likely yawanci za su baka objection a nan gurin, za su baka objection. Wani zai ce, "Eh, to ai ban da kaza, to ban da kuɗi, ban da kaza, ban da kaza." To yanzu a wannan gabar zan ba da cewa ya ake handle objection, saboda in ne bai biya ba, kace masa ya kai baka biya ba, to zai baka mai wani objection ne kala daban-daban. Wani irin objection zai iya ce maka, "I don't have money, ban da kuɗi, Allah, ban da kuɗi ne." To a wannan gabar bara mu je magani. This is one of the most common objection, but it's important to note that it isn't 100% valid. Wannan shine mafi yawancin irin kalubalen da ake samu a kasuwancin, amma ka sani bai zama 100% ba. Yawanci ba shi inganci, yawanci ba gaskiya suke faɗa ba suna da kuɗin. To amma me ya ake handle ɗin shi? Most time is due to another objection. How do I convince people? Yawanci mutum ce maka bani da kuɗi, to akwai wani kalubalen da ya fi wannan. Wala Allah bai gane ba, wala Allah zai ce maka, "To ni ba na so in je in dinga roƙon mutane su zo su yi kasuwancin, ba na so in je na kawo mutane." Kuma akwai abin da bai gane ba, sai ce maka ban da kuɗi. To "I don't have money." In mutum ce maka "I don't have money", ya za ka kama shi? Sai ka ce masa, a misali ta ka yi Tunde ko ka yi wani sunan, a abokina, sai ka kama sunan shi, "Do you really want to do this business, or is saying you don't have money another polite way of saying no, or you're not interested?" Shi abokina, da gaske ne kuɗin ne baka da shi, ko kuma ne akwai abin da baka fahimta ba, amma kuma baka so ka ce baka so kama damar nan? Kuka ne nake nufi? Kuma wata dabara ce kake so ka san cewa shin abokina da kace baka da kuɗi, shin da gaske ne kuɗin ne baka da shi, ko kuma ne akwai ne abin da baka fahimta ba, kuma baka so ka ce min dai abin da baka da ra'ayi? To dole jikin shi zai sanyi, san cewa me to kuma wannan kaza kaza. Wani ce maka, "Eh, a ba kuɗin da ba da shi ba, amma kuma ka gani yanzu ba zan iya zuwa ina sai da kaya ba." To da me yana zai ce maka yana da kuɗin amma kuma iya sai da kaya ba? Da means akwai wani abu a bayan da kuɗi, saboda wani mutumin ba zai so ya ce maka a eh a ina da kuɗin, zai ce maka ba kuɗin ne ba da shi ba, amma ka gane ni ba zan iya zuwa ina sai da kaya ba. To me zai faru? Most likely the prospect will reaffirm that they want to do this business. You understand? A ina so in yi wannan kasuwancin. To daga nan me zai ci gaba? Then use the feel, felt, found method. Ka yi wannan me method din. Ya method din yake? Bara fara da turanci da fasara shi da Hausa. Abokina Tunde, I know how you feel. I felt the same way when I saw the business because I don't have the money to register when I first saw the presentation. But I found a way because I was tired of being broke and I knew this business would solve my money problem. Sai ka ce, to da Hausa sai ka ce, "Abokina, gaskiya kai ma ina ji maka abin da kake ji a yanzu, saboda ni ma sanda na zo na wannan damar, abin da na ji kina cikin zuciyata, amma kuma sai na nemo wata hanya, saboda na san cewa dan ban da kuɗi hakan ba zai sa kuma zama wani dalili da zan canza rayuwata ba. To ta dole na je na nemo wata hanyar da na kama damar nan, saboda na gaji da cewa babu, na gaji kuma daga jiya." Kun ga me ya halaka da wani abu da aka rubuta ko? Zai san cewa me irin zai san cewa okay, to ai kai ma san da ka zo baka da kuɗin. Amma let me be frank a wannan gabar, kada kawai ka ba su labarin nan. Idan ka san cewa kai san da ka zo da kuɗin, kada ka mai ƙarya. Yawanci muna samun kalubale kamar da wani mutane suna yawan yin ƙarya kawai saboda mutum ya biya. Kada kai ƙarya. Kuma kamar ni ma haka nake, kamar shi, ni ma saka zo ba da kuɗin, ba da kuɗin, ko dube rawa ban da ita, ban da ita, ban da ita a sama, ban da ita ƙasa. Har kamar ni zan iya bada misalin nan, kamar wani ma iri na zai iya bada misalin nan. Amma mutum da yake da kuɗi, kai kuma sai ka bada misali da wani, kada ka ce ai ni ma ban da kuɗi. Haka kana yin ƙarya ne, bai kamata ba kuma, to be frank and sincere. To amma me sai ka ce masa, idan kai ma kana da wannan halin, ko kuma kana da ka shiga ka samu haka cikin wannan gabar, sai ka ce masa ni ma kai ko ce masa, "Abokina, na gane me kake ji, saboda ni ma abin da ka ji ni ma shi na ji wa kaina, saboda ni ma san da na zo, Allah shaida ne, ban da kuɗin da zan biya. Da ga bayanin kuma na gamsu, amma sai na ce na gaji da gajiya, na gaji da babu, ya kamata in yi wani abu sabo da zai sa in canza rayuwata. To sai na je na nemo wata hanya saboda in kama damar nan."
Ana gane me yake nufi ba? Then tell them what you did to find the way. Sai masa ga abin da na yi na kama hanyar nan. Wani in kai ka misali ba shi gaci suka ce ni sai ma da na je na fiyo fashi ya kama damun nan. In kuma je ka tambaye mahaifinka ne, a sai da je tambaye mahaifina ya taimaka min, sai da je na kaza, a sai da na fara biyan kuɗi kaɗan kaɗan, a sai da je sai da talabijin ɗina na kama daman nan. Sai ka faɗa masa abin da ka kama daman nan. Kana ba shawara ne don ya kama daman nan shi ma. After that, tell him if he finds a way to raise it, you will work with him. Kuma abokina, kai ma yanzu nan idan ka je ka nemo hanyar da za ka kama daman nan, na yi alƙawarin zan yi aiki tare da kai ga mai da kuɗin nan mun samu nasara tare. Kun ga me sai sa ya gane cewa me kana da me kuɗin ka taimaka masa. Tun haka ce masa idan shi ma ya dage zai nemo hanyar kama damar nan, to kai alƙawarin za ka aiki tare da shi don ku ci nasara. To mutum zai san cewa me kada mu da damuwar shi. Tom, ko kuma me, tell a story of someone who didn't have the money. Idan kai ka san cewa da ka zo wurin nan sincerely kana da kuɗin, to sai ka bashi labarin wani wanda ka san cewa da ya zo wurin nan bashi da kuɗi, amma shi ma sai kama daman nan, sai zai wani abu daban ya kama daman nan. Bi mana kada ka ƙarya. Tunde, I know how you feel. You remind me of my mentor, Ambassador Koshimani, which is on his business opportunity. She was broke and don't have the money to start. She had to borrow the money because she knew that things were not going to change till she did something about it. And now she is one of the highest earner in the company. She even bought two cars last year, one for her, one for her mom, and one for her dad. Sai ka ce, to abokina, na da ka faɗa abin nan, ka tuna min da wata shugabanmu Ambassador Ronke Koshimani. Ita ma tana ta damar nan, tana cikin tsananin talauci. Hasali ba ta da komai a rayuwarta, tana fama. Amma me ya faru? Sai ta ce to ta gaji da gajiya. In ta san cewa muddin ba ta yi wani sabon abu ba, za ta fama haka. Muddin ba ta wani yunkuri ba, to shekara mai zuwa kuɗin nan ba ta da shi. Shi yasa dole ta je ta aro kuɗin ta kama daman nan. Yau wannan matar tana ɗaya daga cikin manyan shugabannin wannan kasuwancin. Hasali ma kwanakin baya ta sai motoci guda biyu, ɗaya wa mamanta, ɗaya wa babanta. That means wannan matar da da ba ta da kuɗi, yau ta zama mai kuɗi ta hanyar mai ta ji ta aro kuɗin ta kama daman nan. Tunde, abokina, will you like your story to change like her own? Shin kai ma za ka so labarin ka canja kamar yadda naka canja? To zai ce mai eh. Then let us go to option on how you can raise the money to start your own financial freedom. Yace eh, ni ma zan so labarin ya canja. To yanzu mu tattauna, ya kake ganin tunda baka da kuɗin za ka bi wurin samun kuɗin nan? Mu tattauna mu wannan bayanan kuma labari ya canja. Give him practical solution, e.g. other people's money. Ka ba shi me kamar me jerin suggestion cewa to akwai na farko shine me other people's money, kuɗin wasu mutanen. Ya yake concept ɗin da zaka me raising kuɗi ta hanyar me wasu mutanen ko ƙarin nasu ko kuma ce su taimaka maka. Tell them they can divide the money and borrow from various people. Kace to barka sai me zaka faru idan ka je wurin mutum da kace baka aron 50,000, zai iya yin yawa. To kai ka zauna a da wayarka, kai tunanin mutum guda 10 da kasancewa abokan ka ne na mu'amala kuma na kusa da kai kuma suna ji da kai. Kowa ka ce baka aron 5,000. Mutum guda 10, mutum 10, dubu biyar biyar nawa kenan? 50,000. An wuce gurin. Idan mutum guda biyar suka baka dubu goma goma ma, 50,000 ne. Bi ma'ana za ka yi tunanin cewa to ya sarrafa abin nan gida da yawa. To wannan kenan. Dina ciki. Can I be real with you today? Shin kana so in faɗa maka gaskiyar al'amari? Where you are today, your lifestyle, bank balance, everything is a result of the decision you took some years ago. And where you will be in the next few years is the result of the decision you will make today about this business. I advise you to make the right choice, which will benefit you by joining our business. Bari an faɗa maka maganar gaskiya, abokina. Abin da kake girba a yanzu, ka shuka shi ne a can baya. Kuma abin da aka girba a nan gaba, yanzu ka shuka shi. To ina so ka san da cewa a lokacin nan ya kamata ka shukar abin da za ka girbe nan gaba. Saboda muddin baka shuka ba a yanzu nan, shekara mai zuwa ma za ka dinga cewa baka da kuɗi 50,000. Saboda haka ya kamata a yanzu kai tunani na tsanaki, kasancewa ya kamata ka kama daman nan don a dama da kai. Shi abin da ka faɗa masa. Don ya gane cewa me ya kamata fa abin da ya kamata yi. Abokina, kana cikin wannan halin ne a yanzu saboda shekara 2 suka wuce baya baka yanke ka hukuncin ka kama sana'a da zai taimake rayuwarka ba. To bara ka ji.
Shekara mai zuwa, abin da ka yi a yanzu shi da baka wani riba ta nan gaba. To ya kamata ka yi zaɓi na gari. Wannan dama ce ta gare ka, bi ma'ana kai shuka a yanzu nan. In baka ba, idan ma yanzu baka shuka ba, shekara mai zuwa ta biyu nan, in the next 2 years, za a yi samun ka da dama sai ka ce baka da kuɗi. Kai baka saka da cewa baka da kuɗi ba a rayuwarka. Tom, ko kuma kalubale na biyu, wani zai ce maka ba kuɗi ba shi ba, ce maka ni ban iya convince mutane ba, ni ban iya jin ra'ayin mutane ba. How do I convince people? To shi ma zaka use me feel, felt, found method. Shi ma zaka ce masa me, I know how you feel because I felt the same way when I joined this business. Na san na gane me kake nufi, saboda ni ma da na zo kasuwancin na zata ni ma sai an yi convincing mutane. But I realized that with this team, they have a system that make it easy, that make it takes away the convincing from you. So I plug in and it has been the best decision. Ni ma da na zo wannan gurin, da aka min wannan bayanan, na zata sai ka je kana mutane talla, kana mutane bayanai, kana jin ra'ayin wasu. Amma da na tsauna na fahimta, na gan cewa to ai akwai wani system da aka kirkiro wanda ba sai ka je kana wani jan ra'ayin mutane ba, ko kuma kana wani mai convincing su. Akwai hanyar da aka wanda duk ya cire maka wannan convincing din. Shi sa ne ma kama damuna, saboda ni ma ba na son convincing. Da me ce okay, ashe ba convincing. Ko kuma ka ba shi labari na wani, bi ma'ana dama ni da na zo na fahimta, amma akwai wani da ya zo shi ma, wani shi ma da ya zo sai yake cewa ai shi ma sai an yi convincing din wani. Sai ce a kaza kaza kaza, shi ma ba sai convincing ba. Sai daga baya sai gana cewa me, ba dole ba ne sai ya convincing ba ne kama dama. You just told me today, you remind me of one of our high earner, Miss Didi, which then she was very shy and was scared that the business wouldn't work for her. But today, thanks to our system, she's extremely successful. Ka tana min da wata shugabanmu, Ambassador Didi. Ita irin mutanen ne masu kunya, wanda ita ma ce mutum magana ma ba ta iyawa. Amma da ta zo kasuwancin, ta ce ita tana da kunya, ba za ta iya zuwa tana mutane bayani ba ko convince ba za ta iya ba. Sai ta ce karki damu, system din ba ke ce zaka ji kina basu wannan bayanan ba, akwai abin da zai miki wannan bayanan. To za ta iya haka ne. Yau kuma tana cikin manyan shugabanni na kasuwancin. Haka ne ka ba ta labari. Wani kuma ce I can't convince people, ba yi convince people ba. Tunde, how did I invite you to see this business? Did I convince you? No. I just sent you a recommendation SMS. Whether it means you can do what I mean, and you attended, and you're excited about the business. Can you send a text message too? Then you can succeed in this business. Abokina, da nake ce ka, na ma convincing, na ja ra'ayinka, na roƙe ka? A busy, a baka roƙe ni ba. Me nayi? Karkari kawai na tura masa sako na gayyata, kuma an gayyace ka, ka zo kaga wannan bayanan. Ita ce haka ne. Abokina, kai ma za ka tura sako wa abokinka? Eh, zan tura sako. To in dai za ka tura sako abokanka, ka aika shi kenan kasuwancin ka za ka iya shi. Saboda ni ma ban tsaya ina maka wani bayanai ba na convincing. Karkari na gayyace ka, ka zo kaga bayanan. To haka abin yake, ya ce eh, to kuma haka ne. If you invite them via social media, they will teach them how to do the same. Kuma ko da na ka gayyace su me a tsarin na mai social media na online, sai musu wannan bayanai kuma za su ƙara ganewa. To wannan kenan. To kaga mutum da ya ce maka me ba iya convincing wani, ce to I don't have friends. Ban da abokanai, ni ba san kowa ba. To shi ma za ka yi me FFF rule. Zai ce masa me I felt the same way, ni ma idan zo ban da abokanai, amma kuma sai na tsoro, amma kuma sai na nemo hanya. Idan kuma kai kana abokan, ka ce masa, ka ba su labarin wani, ai akwai wani wanda shi corper ne ma, kawai ya zo nan garin Kano ne a matsayin core member, amma kuma da ya ga damar ya kama. Kaga anan Kano bai san kowa ba, amma kuma ya gina katafaren kasuwanci a nan garin Kano. Ko kuma ce masa me practical advice: we have a system that teach you how to get people connected via social media, people that you don't even know. If you choose the mastermind slot, we will teach you how to connect to people you don't even know. A tsarinmu akwai yadda ake bi don ka gayyaci wanda baka ma san su ba ta bin hanyoyin sadarwa kamar Facebook da sauransu. To kai ma in baka shawara, idan ka kama wannan damar na mastermind slot, za a koya maka yadda za ka iya samar da wanda baka ma san su ba a kasuwancin nan ta bin hanyar mai social media, kamar mai hanyar sadarwa, kafafen sadarwa. Ka gane me kana masa wannan bayanin. To sai ka ce masa me ko yadda ake bi a gayyaci har wanda baka sani ba wannan kasuwancin. Kuma idan ka kama damar nan, za a koya maka yadda za ka bi ka gayyaci wanda baka sani ba su kama damar nan. Kaga me zai gane.
To duk wani bi ma'ana kana cewa me, duk wani kalubale da mutum ya kawo maka, akwai yadda zaka bi ka bashi ansa sa dan ya gane cewa me, wannan damar tashi ce. I don't have money, ka masa bayani. Ban iya convincing ba, ka masa money. Ban da abokanai, ka masa me. Ban iya sai da kaya ba, duk ka masa bayanin, duk ba sai kai ba, za a iya maka shi a takaice. To yadda ake mai nuna mutane damar na means of exposure, hanyoyin da ake gabatar da bayanan nan, akwai mai follow up calls, kiran da zaka yi mai masa na bibiya. Bi ma'ana mutum ya zo ya ji bayanai bai joining ba, to za ka iya kiran shi ka ce masa ya zo ka masa bibiya ta waya, ko kuma na biyu ya ƙara jin bayanan, ko kuma ka ƙara gaita same wani bayanai, ya ƙara zo ya ji mai gabatarwa na mai again. Maybe ya zo presentation on Monday, kace to yanzu Tuesday ma ya zo ya ƙara jin presentation ko QSD, ko kuma mai bacin ya koma gida sai ka tura masa mai video na bayanan kasuwancin a wayarsa, saboda bacin ya zo office ya kalla, kuma sai ƙara kalla a wayarsa. Duk ana iya yin wannan. Ko kuma mai follow up booklet or slide, ko kuma mai littafin mai bibiya, ko kuma mai slide, bi ma'ana PowerPoint haka da presentation, bayanan presentation na slide, ko kuma mai product sampling, ko kuma misalin ma kayan kamfanin ko kayan kofi da sauransu, ka nuna masa misalin, ka ce masa ga kayan kamfanin zahiri ga kuka gani. Greetings, baraka ji. Kana ma yawan bibiyan mutum, kana gaisuwa, kana gaishe shi ma bibiya ne. Akalla da juma kana ce masa barka da juma, barka da juma, barka da juma, kana tana mai cewa ba akwai abin da muke da kai ba, shi ma duk cikin bibiya ne. Doing one on one for them, ka kira shi ka ce masa zo, so nake ni da kai mu zauna mu ƙara yin sabon bayanai, bayanan ni da kai one on one, duk ƙarin halin hanyar bibiya ne. QSD, quick starter guide, shi ma wani hanya ne mai na ƙarin na yin bibiya don ya ƙara gane bayanan, ya ƙara fahimtar mai abin da yake so nuna masa. Commenting on WhatsApp status or social media post. Idan kuna mai social, shi sa duk mutum da ya ji bayanan ka, ka tabbata ka karɓi lambar shi, ka yi saving, kuma shi ma ka ce masa ya yi saving number sa, saboda wataƙila ma mutum ya sa WhatsApp status, ya sa ba a status da WhatsApp ko hotonsa, ka ce masa abokina kai kyau wallahi, ko kuma ya posting wani abu, ka ce abin ya bada ma'ana, ko ya yi posting wani addu'ar juma'a, ka ce masa amin, ko kuma wani abu da yake posting, kana yawan bibiya, kuna gaisawa, kuna mai bibiya sa a social media, wannan ma duk bibiya ce. Ba wai sai kawai kana kiran mutum abokina za ka zo ka biya baka biya ba, kamar kira ce masa abokina kana kawai mu gaisa, kwana 2 ba mu gaisa ba, wannan ma bibiya ne, kuma bibiya ne in a matured way. Wishing them happy birthday, happy new month. Bi ma'ana idan mutum ka ga ya posting birthday, ka kira ka ce masa na kira in taya ka ne murnar ka ƙara shekaru guda ɗaya, ko kuma me ina kira ina maka barka da mai sabon wata, maybe an yi what March, happy new month, happy March, duk suna ciki. To wannan shine mai takaitaccen bayanai ga yadda za mu samu dama kanmu mu follow up, mu bibiya dan a gane abin da muke so a gane a kasuwancinmu. To wannan shine mai tsarin bibiya. Saboda haka a wannan gabar za mu zo ɓangare na me, na tambaya da kuma ansa, saboda na san dole akwai tambaya, shi zama ne sauri na gama, saboda na san cewa me bibiya abu ne wanda wasu ba su gama fahimtar shi ba, ba su gama ganewa ba. To zan so a dan mun tambaya a wannan gabar akan cewa abin da ba gane ba, ko kuma abin da zai shine me, idan akwai wani objection da wani taɓa baka, kuma kai karasa me zaka ansa masa, kai kana bibiye shi sai faɗa maka wani abu, sai ka rasa wace ansa zaka bashi da zai gane a bibiyan nan. To ina so a mun tambayan nan a wannan gabar, shi sa ma na gama da wuri, saboda na san cewa gaskiya bibiyan nan dole sai mun gane shi. To ya ake yi? Okay, to ai tambayan nan a misali wani zai ce ba ni da kuɗi, mun ansa, mun yi bayanin me zaka ce masa dan ya gane ansa gaba. Wani zai ce maka ni ban iya convincing ba, ba zan iya convincing mutane ba. To kun ga me, mun rubuta ya zaka ansa masa ya gane ba sai ya convincing ba. Wani zai ce maka ni ban da abokanai, ban san kowa ba, ban da wanda na sani a nan Kano. To mun faɗi me ya za ka ansa mishi dan ya gane cewa me abin da ya kamata ya yi, dan ba sai ya me, ko da ba shi da abokanai, ya samu abokanai. To wani Allah a cikin ku wannan gurin ya taɓa samun wani abu da aka faɗa masa wanda ya rasa yadda zai ansa? To zan so a yi tambayan nan a ciki mu ji shin wani irin objection ka samu kuma baka ansa ba, sai mu ga yadda za mu ƙoƙari mu ga me mun ansa shi, mun fahimce shi. So ina so a tambaye ni, bismillah. Okay, muna godiya, muna godiya.
Bita dan azumi, okay, barkamu da safiya, ina mana fata alkhairi. To masha Allah, barka su hajiya. Okay, muna godiya, duk muna godiya ne, ana ganewa. Ko babu tambaya ne? Ko dai suna typing tambayar ne? Saboda ina so a yi tambayar nan, saboda yau so muke follow ɗin nan mai musu me raga-raga a gane shi, saboda a fahimce shi, saboda duk mutumin da ya zo ya join ya gane. A boss, mutumin da ya yi da bai yi kuɗinsa, ya biya kuɗinsa, kai ya kiya, za ka yi wa wannan mutumin ƙyale shi za ka yi, ko akwai wani abu da za ka yi masa? A za ka ƙyale shi ba, za ka ƙyale shi ba, ba za ka ƙyale shi ba. Yanzu a irin wannan situation din, akwai waɗanda suke zuwa su biya kuɗi, muka ga ba su dawo ba. To kowane mutum, yawanci muna samun challenge kala biyu. Wal Allah mutumin nan san da ya zo ya biya kuɗinsa, ya zo ya biya kuɗinsa ne ranar Sunday, ranar Lahadi. Sai mutumin sa ya zo ranar Monday QSD. To kaga me? Shi kuma ashe ba shi da lokaci Monday zuwa Friday. Wal Allah ma matafi ne. Wal Allah ma kafin ya zo ma sai da ka masa kira su 50 sannan ya zo. To amma me? Sai muka ce zo ran Monday. Automatically zai ce kansa, kai, ni abin da ba zan iya yin shi ba. Gaskiya tunda aka ce zo Monday, ni ba na lokaci, ba zan iya zuwa ranar Monday ba. Ba za ku share su. Shi ne yasa yadda ake maganin wannan shine me? Daga sanda mutum ya biya kuɗi, ya zo ya zauna, ya ji bayanai, ya biya kuɗi. Ka tabbata bacin ya koma gida, a ranar ka kira shi, ranar ka kira shi, don ka yi validating decision ɗinsa. Kuma me, ka mai ce masa me, kashi za ka aiki da shi, ya za ka yi wannan, kuma ka gane wani irin mutum ne shi. Ba na kiran ka kawai ce ka zo QSD ran Monday, ko ka zo kaza, ko ka zo kaza. Sai na tambaye ka cewa za a yi taron QSD ranar Monday by 4, yana da matuƙar muhimmanci. Amma ban sani ba, za ka iya zuwa ranar Monday by 4? Ce maka a'a, gaskiya ba zan iya zuwa ba. Wani ka ce masa to za ka zo ranar Monday by 4, so suke sai ka zo, zai shiru, zai shiru. Ba zai ce maka ba zan iya zuwa ba. Ko zai ce eh to Allah ya kai mu, kuma sai ka bai zo ba. Saboda ya san cewa ba zai iya zuwa ba, amma ba ya so ya neme. To amma idan ka bashi damar ka tambaye shi, za ka iya zuwa ranar Monday by 4? Zai ce maka gaskiya ba zan iya zuwa ba. Okay, to Alhaji, ban sani ba, ma'aikaci ne kai ko kuɗin kaza ne kai? A ni matafi ne. To tun da haka ne, kai mutum ne matafi, to yanzu ya za a yi? Yaushe za ka iya zuwa? Ban lokacinka, faɗa min sanar za ka iya zuwa kai a lokacinka. To gaskiya ni tun da na zo na Sunday, dama ni lokaci na Sunday Sunday ne, ba zan iya ƙara ba sai wata Sunday din. Idan son kuna Sunday ne kuma zan iya zuwa. Allah ya kai mu. Sunday zai yi ka zo, to babu laifi. To tun da ka ce za ka zo Sunday, babu laifi in na kira ka ranar Juma'a ko Asabar dan in tuna maka cewa za ka ya kamata ka zo Sunday. Kaga ban ce kawai na shi ba, kawai na kira shi, sai da na tambaye shi, zan iya kiran ka? Eh, za ka kira na saboda ka tuna min. Wannan mutumin ran Juma'a ka kira shi ka gaishe shi. Ko ya kake, na kira ne gaishe ka. To Allah ya kai mu. Ranar Asabar ka kira shi ka ce masa na kira ne saboda in tuna ma cewa muna da alƙawari da kai za ka zo ranar Lahadi ƙarfe kaza. Da fata ne baka manta ba. Eh, ba manta ba, Allah ya kai mu. Automatically mutum zai san cewa mai okay, that means wannan kasuwancin zan iya yin shi ne based on lokacin kaina. To babu laifi. Amma yawanci in mutum ya biya kaga bai tafi ba, tsoron sa cewa mai wai kullum sai na zo ne? Dole ne wai sai na zo ran Monday, ko kuma abu ma za ta kullum, ni ba da lokaci. Amma daga sanda ka nuna mai cewa ba za mu iya yin kasuwanci da kai based on abin da za ka iya bayarwa, shikenan. Ba za ka ji ko da mutum ya ce maka ni ba da lokaci, ka ce masa to abokina, za ka iya joining online? Muna da shi online, akwai wanda muke yi online. Sai tura maka online. In tura maka online, za ka iya joining? Sai ce to babu laifi, ina son na online. Automatically zai iya joining online na me meeting din. So that means kai ne za ka san yadda za ka bi masa, ka bibiye shi, ya san cewa mahimmancin zuwan shi ya kamata ya zo ya karɓi ya ƙara kasuwancin nan. Saboda haka kada ka kira kana commanding ɗin shi, ka kira kana tambayarsa. So wannan kira aka masa na validation, ka tabbata ka ce masa to za mu taro ne ranar Monday kuma yana da muhimmanci. To amma na kira in ji shin Monday by 4 lokacin ya maka? Daga tambayan nan zai ce maka iya mun. Amma lokacin mun kira su, to abokina, masha Allah, to za ka zo ranar Monday da ƙarfe 4 za a yi QSD, Allah ya kai mu. Ba zai ce maka a ba zo ba. Zai ce to shikenan, zai share ka, zai ƙyale ka. Ko bai zo ba, kai titin zai ki zuwa, kai titin zai ki zuwa. Call him. Bara ka ji, in ka kira mutum uku, biyu bai zo ba.
Akwai kira da za ka musu na musamman, ka ce, "Abokina ko kuma Alhaji, na kira da mai magana da kai ta fahimta. To ina jin ka. Kaga mun yi da kai zaka zo ranar Monday, ka zo ba. Me ka zo Lahadi, ba ka zo ba. To ba na so ina takura maka. To amma da Allah afuwa, yanzu so nake na kira ka saboda mun ji ya ya kamata mu kasuwancin nan, saboda na ga kamar cewa me kai mutum ne mara lokaci. To amma so nake ka zo mai magana office. Yaushe kai da lokacin da zaka iya zuwa?" Ba za ka ji mutum da zai tsaya tunani. So da iya ina kasuwanci da wanda ba sa zama a gari, amma in zai zo Kano za ga ya leko. Saboda me? Mun yi da cewa me, idan ka zo ka kira ni, in dai kana gari ka kira ni. To na san cewa mai mutum ne mutum mai yawan tafiya. To in na ce na takure shi, dole sai ya zo ran Monday, ba masa adalci ba. Dole sai ka zo kaza, ba masa adalci ba. To yaushe za ka iya zuwa? Eh, to zan iya zuwa ran kaza. Allah ya kai mu. Bi ma'ana, try to see how you can build relation with them. Ya zama cewa mai ni so nake ka zo, amma ba na son takura maka ce sai ka zo sanda baka niyya ba. Faɗa min sanda kake so ka zo. Ni fa gaskiya so dai yanzu da safe, ƙarfe 7 da safe. Allah ya kai mu. Yaushe? Ran kaza. Allah ya kai mu. Babu laifi. Ka zo ka masa alfarman nan, ba laifi ba ne ba. A'a, gaskiya ni sai dai Juma'a. Baraka ji na taɓa prophet ɗin da baya zuwa sai bayan isha. Kuma aka magana kasuwanci da shi. Sai mu shi ba yanzu lokaci. Ko san da ya zo ya biya, kawai ya yi squeezing ne, ya bar wani abu amma ya zo. To tana da kisa ba shi lokaci, ce babu laifi, za mu yi aiki da kai. Ya ce mun shi dai babu laifi, ƙarfe da magariba yake barin aiki. To in dai barin aiki magariba zai iya zuwa mai bayanai, zai iya zuwa. Na ce to Allah ya kai mu. In dai kaga ya zo, to bayan isha ne. To saboda in aka gama magariba sai sallar magariba, kafin ya taho isha ta yi. To lokacin idan ya zo sai mu isha nan gurin, sai mu zo mai bayanai. Idan ya zo ba da list a nan, idan ya zo rubuta SMS a nan, ya zo bayan isha. Duk haka muka dinga aiki da shi. Kun ga me? Wannan mutumin da yake zuwa isha isha isha, da a ce ya ce masa ya zo ran Monday QSD, ba zai zo ba. Automatically ce kai ƙyale su, shirme ne. In mutum ne mai kuɗi, so ganin cewa ya biya 50,000, ko ya ce kai na ƙyale su, ƙyale su 50,000 su, na gaji. Saboda ba zan iya barin abin da wani abu in zo nan gurin ba. So duk abubuwan nan ya kamata mai ka mu'amalanci kuma ka fahimci wanda kake gayyata. Haka zai sa ka gane cewa zai iya zuwa ran Monday ko ba zai iya zuwa ran Monday ba. Ya lokacin shi yake. Akwai mutumin da shekara 50 yana kasuwanci, kullum da safe zai fita, da dare dawo. Yau kuma kawai ka ce masa sai ya bar wannan abin, ya zo tare ka by force, ba ka masa adalci ba. It's important ka fahimci mutanen ka kafin ka sa musu lokacin da za su zo, don su gane me ake so a gane. Da fatan waye tambayar nan ma? Da fatan Elite Mutaka Ahmed ya gane. Elite Mutaka, da fatan dai ka dai gane inda na dosa ba. Da fatan ka gane bayanan mutumin nan, ka kira shi ka ce masa ina so mu zauna mu yi magana da kai, tunda baka iya lokaci, yaushe zaka iya zuwa mu yi magana da kai? Ka mu'amalance shi kuma ka fahimce shi. Eh, masha Allah. So thank you very much. To akwai wani mai tambayar kafin mu karkare da kula taron mu? Wani mai tambayar? Lokacin ya riga ya wuce. In akwai wani mai tambayar, ya kamata a yi tambayar da wuri. Muna godiya Malam Faruk, na godiya Alhaji Sa'ad. So akwai wani mai tambayar dan mai zama cewa mun fahimci abin da ya kawo mu yau, bibiya, follow up? To ko da ba tambaya, ina so duk wanda ke wannan gidan idan ya fahimci abin da muke. Okay, to ga wani tambaya. Okay, an gane tambaya. Malam Faruk, zan iya ɗaukar lambobin mutane a group na WhatsApp ko da ba sunan kuma baka san garin da yake ba? Group akwai dabaru daban-daban a cikin group na WhatsApp. Kuma group na WhatsApp is a very good tool na samun mutane a cikin kasuwancin nan. Yanzu idan kana group, shi sa muka ce akwai a kasuwancinmu mu'amala tana da matuƙar tasiri a kasuwancinmu. Mu'amala is very important in our business. Idan kai mutum ne wanda ka iya mu'amala a kasuwancin nan, to za ka samu riba sosai. So da za ka yi idan kana wannan group ɗin, ka zama mutum mai yawan magana, mai yawan contribution, mai yawan bibiya a group ɗin nan. Kar ka zama mutum mai shiru wanda baya magana a group. Ka zama mutumin da in ka shiga group sabo, ko mai sunan group ɗin, a dinga damawa da kai, kai sallama, salamu alaikum, ka dinga post abubuwa a group ɗin. Zai zama cewa mai kana mu'amalantar su, za su gane ka, za su san ka, za su fahimce ka. Idan aka yi post wani abu, kai bi kai comment akai. Ban ga me zai sa a cikin kan ina Laguna Bida sana group kuma in bar group ɗin ba. Akwai nan kan sa group sai sun fita su ni ba na son group. A yanzu no, a yanzu ka fi kowa buƙatar group na WhatsApp. Har so nake ma ni a sana group na WhatsApp. Kuma zan dinga posting, ina tura message, ina yin bayanai, ina commenting. Idan an tura abin dariya, in ji in post, na kowa yin dariya. In bai posting ba, ni in yi posting a group ɗin.
A dinga sabawa da ni, dinga gane mutane, dinga gane mutane, dinga gane wannan, in san wancan. Kan ka ce me, idan ina musu message privately, ina bibiyar su wannan message privately, masa magana, "Ya kake? A ni ne da group kaza." "Okay, kai ne mutum ne mai surutun nan ko?" "Eh, wallahi ni ne." Mun saba da shi, zan ba da bayanan sa gaice shi. So idan kai mutum ne mai yawan surutu ma group din, idan ma ka gaice su ka ce ni ne daga group kaza, okay, za a ce a wannan mutum ne mai posting, musamman idan kana post abubuwa na hankali, na ma'ana. To kamata yi group ɗin nan kada kai gaggawar ka saka group kawai ka je ka gaice su dukansu, za ka samu kuskure. Akalla dai ka ba wannan group din target na akalla one week. A week ɗin nan kullum kai posting abu a group ɗin nan. Kullum in aka yi rubuta abu, kai commenting a group ɗin nan. Kullum aka samu bako, aka yi adin sabon mutum, kai ka masa maraba, muna maraba da sabon bako. A group ɗin nan duk juma'a kai posting abu na kamar wani wa'azi haka ko na wani abu da zai dan ba da ilimi haka. Ka dinga post abubuwa da zai sa mutane hankalin su janyo kanka, su gane ka, kuma ka sa suna mai kyau. Wani mutum yana group kuma sunan shi na WhatsApp wani irin suna ne mara kyau wanda ba kowa ne zai gane ba. Sunan ka Wizi a group, kaga wanda ba zai gane ka ba. Amma ka sa suna mai kyau, sunan ka mai kyau, Malam Umar Faruk ko Malam Ahmad Sa'ad ko Malam Nazir Yushau, suna ne mai ma'ana, sunan ka na hankali. Kuma kai mutum ne wanda in dai kai posting abu, in zaka post abun dariya ma kana posting na hankali, in zaka post abun ilimi kana posting na hankali, za ba ka ci, za a gane ka, za ka ba ka ji ma za a iya baka ma admin a group din, za a iya ma baka admin. In da an sana group, a shawarce duk admin din ka bi su kamar su magana privately, "Abokiya, ni ne guri kaza," ku saba da su, kama za a iya baka admin a gurbin maka wasa ba. To ka mu'amalance su, sai ka fara gaita su. Inda hali ma za ka iya posting flyer a group ɗin nan ka buga gaice su. Na ga iya posting flyer a group din, posting in ce mun zaɓe ku da guri kaza, za a kira ku a muku karin bayani. Duk wanda ya gani sai ki kira su, wanda bai gani ma zan zo in kira su. Wasu akwai in kai posting post, akwai yadda zaka shiga ka gane wai karanta post nan a group na WhatsApp. Duk akwai dabarun nan da zaka iya bi ka gane yadda zaka yi mutane na WhatsApp group da dai sauran manhajoji na Facebook sauransu. To a taƙaice dai ina son ce maka, eh, zaka iya gayyata mutanen ka, abokan ka na WhatsApp da wanda ka sani, wanda baka sani ba. Amma me, ka tabbata ka mu'amalance su, ka gane su, kuma ka san dabarun da zaka bi ka gayyace su a kasuwancin nan. So wannan kenan a taƙaice. To na tabbata dai gaskiya dai lokacin ya riga ya kai ƙarshe, ba zan iya ansa wata tambayar ba. Da fatan dai an fahimta kuma an gane, kuma abin da ya kawo mu na ilimi mun fahimce shi kuma mun gane shi. To amfanin ilimi shine me? Aiki da shi. Abin da ka koya na ilimi, ka tabbata me ka aiki da shi. Kada ka bari abin da ka koya a ce baka aiki da shi ba, saboda zai taimake ka a kasuwancinka na kula alaka. Ta wannan gabar na jin babu wani abu da ya kamata mu yi sai dai mu yi addu'a, mu kulle taro da me? Da addu'a ko? To masha Allah, muna godiya. To muna godiya ma mallam matuka. Da fatan amfani ilimi mai aiki da shi, Allah sa mu gane kuma Allah sa albarka cikin abin da muke yi a nan gurin. To wannan kenan. Tunda babu wani abu, sai mu kula tare da addu'a. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu a kasuwancin mu, muna saka albarka a cikin kasuwancin mu, Allah ya ba mutane fahimta, kuma zaɓe da za a yi Allah ya sa mu yi lafiya kuma gama lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.